Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu. Ministan yaɗa labarai na ƙasa ya nemi 'yan kasuwa su zuba jari don haɓaka kasuwancin iskar gas na CNG. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa cewa ya kori sakataren gwamnatin jihar. Daga ƙetare, Hezbollah da Hamas sun sha alwashin ɗaukar fansar kisan Al-Aruri. Daga fagen wasanni, Newcastle na nazari kan ɗan wasa Phillips, yayin da Sancho ke son tafiya Borussia Dortmund. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis 22 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan Janairun 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Saratu Halliru Muhammad Kurna. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya yi kira ga 'yan kasuwa da su kasance kan gaba a shirin gwamnatin tarayya na yin amfani da iskar gas CNG a Najeriya. Hadimin musamman kan yaɗa labarai na ministan, Malam Rabi'u Ibrahim, ya faɗa a cikin wata sanarwa ga manema labarai cewa ministan ya furta haka ne a ranar Talata a Abuja, a wurin ƙaddamar da masana'antar iskar gas ta AVG CNG tare da yaye injiniyoyi 40 da suka ƙware a harkar sarrafa CNG. Idris ya ce, wannan ƙoƙari da rukunin kamfanin AVG Group ya yi abu ne wanda ya dace kuma ya zo a kan kari. Haka kuma ya ce amfani da matsattsiyar iskar gas wani abu ne wanda ya zo kenan kuma shi ne hanyar rage kashe kuɗi a ɓangaren harkar sufuri. Idris ya yaba wa Shugaban ƙasa Bola Tinubu kan yadda ya jagoranci yadda za a koma ana amfani da iskar gas ta CNG a maimakon man fetur a motocin haya da ƙanana na shiga. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa cewa ya kori sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Baffa Bichi sakamakon wani takun saƙa da ya shiga tsakaninsu. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewar babu wani takun saƙa tsakaninsa da sakataren gwamnatin, wanda ya shafe tsawon makonni wajen ganin likita a ƙasar Saudiyya. Tun bayan tafiyar sakataren gwamnatin neman lafiya ne aka umarci shugaban ma'aikatan gwamnatin Kano Abdullahi Musa ya ci gaba da kula da ofishinsa a matsayin muƙaddashinsa. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, ana cike da fargabar yiwuwar faɗaɗuwar yaƙin Gabas ta Tsakiya bayan harin Isra'ila a Lebanon da ya kashe mataimakin shugaban Hamas a Beirut. Duk da cewar har yanzu Isra'ilan ba ta ɗauki alhakin harin ba, amma Hamas da Hezbollah sun bayyana cewar ko shakka kisan ba zai tafi a banza ba. A wani hari na yammacin jiya Talata ne da Isra'ilan ta kai da jirage marasa matuƙa ta kashe Saleh Al-Aruri tare da wasu mutane biyar, wanda tuni Lebanon ta sanar da shirin gabatar da ƙorafi gaban Majalisar Ɗinkin Duniya game da yadda ƙasar ta Yahudawa ta ƙaddamar da hari a babban birninta Beirut. Kowane lokaci daga yanzu Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi zama na musamman kan faɗaɗuwar yaƙin na Isra'ila a Yemen da Lebanon, bayan da mayaƙan Houthi ke ci gaba da farmakar jiragen da ke ƙoƙarin ratsa tekun Maliya, a ɓangare guda Hezbollah ke kai mata farmaki. Ga rahoton wasanni tare da Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi.
Newcastle na nazari kan ɗan wasa Phillips yayin da Sancho ke son tafiya Borussia Dortmund. Newcastle United na ƙoƙarin ganin ta inganta ƙungiyar a kasuwar cinikin 'yan wasa, sai dai akwai rashin tabbas ɗin cimma yarjejeniyar da ɗan wasan Manchester City da Ingila wato Kalvin Phillips mai shekara 28. Fulham da Crystal Palace na nuna zarucinsu kan matashin ɗan wasan. Manchester United ta jero sunayen 'yan wasan da ke fatan cimma yarjejeniya da su a wannan watan na Janairu, ciki har da ɗan wasan Bayern Munich ɗan Kamaru mai shekara 34 Eric Maxim Choupo-Moting da na Jamus Thomas Muller shi ma mai shekaru 34. Ƙungiyar ta kuma tuntuɓi ɗan wasan RB Leipzig kan Timo Werner mai shekara 27, tana kuma nazari kan ɗan wasan Stuttgart ɗan asalin Gini wato Serhou Guirassy mai shekara 27. Ɗan wasan Ingila mai shekara 27 Ivan Toney na fatan komawa Arsenal a watan Janairu, amma ƙungiyar ba ta da niyyar biyan fam miliyan 100 da Brentford ta yi masa kuɗi. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi daga fagen wasanni.
An gaida ɗan mutan Gyaɗi-gyaɗi da ƙoƙari. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa ministan yaɗa labarai na ƙasa ya nemi 'yan kasuwa su zuba jari don haɓaka kasuwancin iskar gas na CNG. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa cewa ya kori sakataren gwamnatin jihar. Daga ƙetare kun ji cewa Hezbollah da Hamas sun sha alwashin ɗaukar fansar kisan Al-Aruri. Karin maganar mu a yau cewa yake, shiru kake ji mai kalangu ya faɗa rijiya. Shiru kake ji mai kalangu ya faɗa rijiya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran, Khadija Auwal Ceɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto, Saratu Halil Muhammad Kurna, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.